أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان.
والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicce mu, ya umarce mu da mu yi haƙuri akan al'amuranmu na rayuwa. Rayuwa ba ta yiwuwa sai an yi haƙuri, uwana, kuma ba a rayuwa sai da ibtila'i, sai da jarrabawa. Wannan huɗuba tana magana ne akan muhimmancin yin haƙuri akan halin da al'umma suka tarar da kansu a yau a duniya, da musulminsu da kafirinsu, da wanda ya yarda da Allah da wanda bai yarda da Allah ba, dole kuwa sai ya haƙuri a yau. Don kuwa su ne ayyamus sabr, su ne kwanakin da ake son a yi haƙuri. Ku sani cewa duk lokacin da aka shiga cikin kunci da matsi, to Allah zai ba da faraji da fatahi da buɗi. Ku yi haƙuri akan halin da ake ciki, ku yi tawakkali ga Allah, ku koma gare shi, ku nemi taimakonsa a duk halin da kuka tarar da kanku. Ku sani cewa Allah ne ya halicce ku, kuma shi ya jarabe ku da abin da ya jarabe ku, kuma wallahi zai yaye muku. Ku kyautata wa Ubangijinku zato, ku kwantar da hankalinku, wannan abu zai zama tarihi. Insha Allah ta'ala, sai dai jikoki da tattaɓa kunne su ji labari abu kaza ya faru, amma dole ana buƙatar juriya. Saboda muhimmancin haƙuri, Allah madaukin sarki ya yi ta ambatan haƙuri, haƙuri a cikin Alƙur'ani ya kai wuri 140. Wuri 140 Allah yana cewa ai haƙuri, ai haƙuri. Allah shi ne ya halicce mu kuma shi san abin da yake damu. Ayoyi suna nan da yawa, ba za mu iya faɗan su ba a wannan huɗuba, da suke magana akan muhimmancin kai zuciya nesa. Daga cikin nau'i-nau'i na haƙuri akwai buƙatar mutum ya sani akwai haƙuri da za ka yi shi a dole ba tare da zaɓinka ba. Ko a ce ka yi ko ba a ce ka yi ba, ba yadda za ka yi, dole ka yi shi. Akwai kuma haƙurin da sai ka ga dama za ka yi shi. Wataƙila in baka ga dama ba ka ce za ka ɗau mataki. To amma wannan halin da ake ciki haƙuri ne na dole, ko a ja ma aya ko ba a ja maka aya ba, dole sai ka yi shi. Kawai dai za a ja maka aya da hadisi a gaya maka, kwantar da hankali, dan duk musibar ta same ka akwai lada a kai insha Allah, a matsayin ka na mumini. Manzo Allah yana cewa al'amarin mumini akwai abun mamaki, shi duk abin da ya same shi sai ya yi wa Allah godiya. Idan musiba ta same shi sai ya haƙuri, sai ya koma ga Allah. Idan alheri ya samu mumini sai ya wa Allah godiya, sai ya daɗa koma ga Allah. So muna kira ga 'yan uwa a yi haƙuri, a kai zuciya nesa, a kai ainihin wato tunani nesa, a kwantar da hankali, Allah zai mana komai insha Allah. Tun da dai an roƙe shi, ina tabbatar muku ga albishir nan can gaba. Alheri yana nan zuwa insha Allah. Ku ci gaba da roƙonsa. Kar ka ɗauke tsammani akan sha'anin Allah. Ibn al-Qayyim yana cewa idan ka yi magana akan haƙuri, wato haƙuri in ka haɗa shi da imani kamar kan mutum ne a gangan jiki, kan mutum a gangan jikinsa. Duk wanda ba shi da haƙuri to ba shi da imani. Kamar yadda duk wanda ba yi da kai to ba gangan jiki, ko kuma wanda ba yi da gangan jiki to ba yi da kai. Ba amfanin kai inda gangan jiki, kamar yadda kuma ba amfanin gangan jiki idan babu kai. Haka ba yadda za a yi kai rayuwa ta imani idan baka da haƙuri. Yana daga cikin mafi girman kyawawan ɗabi'u na ƙwarai shine yin haƙuri a rayuwa. Ɗabi'a ce mai kyau, shi yasa Allah ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya yi haƙuri, saboda ya san zai gamu da gwagwarmaya. Duk wanda ya kuskure ya zo duniya, to ya zo gidan haƙuri, dole sai ya yi haƙuri. Tabbas ana cikin damuwa, ana cikin firgici, ana cikin tsoro. Wani bawan Allah yana cewa tun da yake yau daga nan zuwa lissafin shekara 35 zuwa 40, bai taɓa wayan gari da rana ba da daddare ba, ya fito gidansa, ya zo falonsa, ya fito da rana ya ga ba kowa, ba wanda ya zo wajensa. Ya ce sai wannan kwanakin. Ya ce abin nan ya ba shi tsoro. Ya ce gashi yana zaune, ya guji matarsa, ya guji 'ya'yansa, 'ya'yansa suna can, shi yana nan.
Ya ce malam, wallahi ga ni a zaune, daga ni sai ka ce mai sai waya ta kurin, ita ce na yadda da ita nake taɓa ta. Ya ce ko abu za a miƙo min iyali, haka muke nesa nesa saboda bala'i. Ya ce daga ni sai karatun Ƙur'ani, sai kallon talabijin kurin, sai duba waya ta. Na kasa zuwa ko ina, kuma ba wanda ya sai zo wajena, ni ma ko ba zan je wajen kowa ba. Malam, yau hatta kai ga ana yin mutuwa a cikin kwanakin nan, kawai daga makabarta ake cewa jama'a an yi sallama, kowa ya tafi inda zai tafi, ba zaman makoki, ba magana a zuwa ya gaisa ta'aziyya ba a yi saboda bala'i. Ina son ka, kana so na, baka isa ka miƙa mun hannu mu gaisa ba. In na gaisa ma da kai, ko ni da nake maka huɗuba yanzu, saboda tasirin masifa, in ka miƙo mun hannu muna gaisawa sai na ji wani abu, kai ma sai ka ji wani abu. Kara ake yi kurin yanzu ta dole ake musafaha. Musafahar nan kuma da annabi ya ce mana yau idan ka gaisa da ɗan uwanka kuka rabu, Allah ya yafe muku laifin ku, amma yau ga bala'i ya zo ya haramta mana ita. Ba yadda za mu yi saboda kowa yana da larura. Yanzu dukkan ku da ku zo masallacin nan sai da kowa aka wanke masa hannu. Akwai musibar da ta wuce wannan? To sai kun yi haƙuri, ku kai zukatan ku nesa. Duk wanda ya lura da hali na rayuwa dole ya san cewa sai an yi haƙuri. Komai ma sai ka haƙuri. Neman abinci sai ka haƙuri, zama da abokanan zama sai ka haƙuri, zama da iyalinka sai ka haƙuri, gurin aiki sai ka haƙuri, mu'amala da mutane sai ka haƙuri, ballantana cuta harkar annoba. Kada ku manta ina tunatar da ku, Annabi Rahama ya faɗa, duk inda ka ga annoba, da ta da da ta yanzu, to wata azaba ce da mai ta annoba azaba ne. Haka annabi ce, rijzu azab, wata azaba ce da Allah ya taɓa tura wa wasu al'ummomi da suka gabata da suka saba masa. To kuma bai daina ba, yakan kora mutane saboda irin wato hali da al'umma suke ciki da ɗabi'u na mutane na rashin gaskiya da ha'inci da yaudara da cin amana da saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya faɗa, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da za ta sauka ba wanda suka zalunta kadai za ta shafa ba. In ya zo sai ya shafa kowa. Wannan abin da kuka ga ya faru ya yaɗu a duniya, wallahi annabi aka saba wa. Da an bi annabi, wallahi da abin bai kai ga haka ba, Allah sai an samu sauƙi. Me yasa na faɗi wannan maganar? Annabi ya faɗa a cikin hadisi, sai dai duniya bata yarda da annabi ba sai kaɗan daga cikinsu. Annabi ya ce duk inda aka samu annoba ta sauka, to a yi sealing ɗin garin, a rufe gurin. Haka annabi ya faɗa. Yanzu lokacin da wannan bala'i na coronavirus ya sauka a ƙasar China, kowa yana ji ana faɗa, da an bi shawarar manzon Allah da an yi sealing ɗin China, an rufe ta kirim, ba inda za ta je cutar, a nan za ta ƙare, ta kashe wanda za ta kashe, mu ta musu addu'a Allah ya yi musu. Da a ce ba shiga ba fita a China, kun ga da an bi annabi da an huta. Amma suna sane suka bari aka yi ta shiga ana fita. Wasu daga China suke ta fitowa, wasu daga suka fita daga wata ƙasa suka shiga China, suka je suka ɗebo, kuma ta fantsama. Galibin wannan cutar, in kun lura, duk inda kuka ji ta yaɗu, daga jirgi aka samu ta. Wani ne ya hau jirgi daga wata ƙasa. Ba gashi nan muna gani ba, duk mu ma manyan mu nan ƙasar nan da aka ce wani ya kamu, duk ba daga jirgi ba ne, sun je ƙasa kaza, sun je kaza. Da kun bi shawarar manzon Allah kun rufe ta, da wannan abin zai faru? Da sai dai cutar ta ƙare. Dama akan iya yin annoba a iya jiha guda. Yanzu ko yau ko gobe in annoba ta faru a gari guda ko jiha guda, to sunnar annabi shine a rufe garin gaba ɗaya kirif. Ai yanzu gashi kun ga rufewan ya zo yana da amfani ko? Yanzu ba ga kowace jiha ta rufe, tana rufe jiha ta ba? To me yasa ba a yi wancan ba a tun farko, in banda akwai siyasa ta duniya da nufin yaɗa sharri ba? Kuma su sun san akwai quarantine din. A wurin bature ma akwai quarantine ai. A tsare mai cuta kar a bari ya tafi, ko a tsare mai lafiya kada a bari ya shiga. Me yasa aka bari sai da ta fantsama, sai yanzu ake ta cewa a rufe, a rufe, a rufe, a rufe? Saboda me? So ku kula da wannan. Shi yasa muke cewa mutane an yi kuskure, mun yi kuskure, dukkan mu duniya an yi kuskure, ana cikin laifi, kuma muna neman Allah ya yafe mana. Ibn Taymiyyah yana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala alladhi anzala dawa'a wa wa'ada shifa, Ubangijin da ya saukar da cuta, to kuma shine zai saukar da maganinta, kuma yayi alƙawarin za a warke. Wallahi ina shaida muku za a warke daga wannan coronavirus. Tas za a warke, amma za ta kashe na kashewa. Kuma dama haka sunnar rayuwa take, mai jikkata dole ya jikkata. Mu bi dukkan hanyoyin da za mu bi mu samar wa kanmu lafiya da ƙa'idoji da aka shimfiɗa wanda ba su saba shari'a ba, mu yi aiki da su. Mu daina buga kawukanmu muna ta faɗin maganganu marasa amfani.
Da wanda ya isa da wanda bai isa ba, kowa kowa ya zama malamin coronavirus, kowa fatawa yake bayarwa coronavirus. Kowane ɗan boko sai je sauke gilas ɗinsa, kira shi gidan rediyo, zai ta mutane kwaba, ya ta faɗin abin da ya ga dama. Da malami da wanda ba malami ba, da likita da wanda ba mai likita ba, masu addini su ma sun shiga suna ta ba da analysis akan coronavirus, ko mutum ya karanta ko bai karanta ba. Kowa ma yanzu duk wanda ya zauna, kai in jaki yana magana da zai zauna bayani akan coronavirus, wallahi sai an saurare shi a To wannan ya taimaka mana wajen fadawa cikin, wato subhanallahi alazim, halin da muke ciki. Akwai saƙonni kamar haka. Sako na farko, za mu taƙaice huɗu ba za mu tsawaita ta ba saboda yanayi da ake ciki. Muna kira ga hukuma da gwamnati, lokacin da aka yi kira a tsare mutane a cikin gidajensu, kar su je kasuwa, kar su je makaranta, kar su je kaza, kar su je kaza. Wannan yana da kyau, duk abin da za a samar mutane lafiya, wannan abu ne mai kyau, kuma hakki ne gwamnati ta yi wa al'umma ta sama musu lafiya. Dama yana daga cikin hakkin talaka akan gwamnatinsa ta sama masa lafiya, ta tsare masa lafiyarsa. Kar a ɗauka cewa alfarma ce ake wa mutane, dama hakki ne na al'umma, dole a samu musu lafiya. To kuma ba wai a tsare su a gidan ba, a nema musu magani. Idan an tsare su a gida, a nema musu magani. Sannan abu na biyu, ku sani cewa akwai mutumin da fa kullum ko mutanen da kullum sai sun fita za su je su nemo abin da za su ci. Ba akwai wanda bai da abincin da zai ci yanzu an jima da rana ko da magariba. Akwai wanda bai da abincin kwana ɗaya, akwai wanda yana da kwana ɗaya, kwana biyu yake da shi, wani yana da kwana 3, wani yana da kwana 4, wani bai da abin nan. So idan an tsare mutane aka ajiye su a gida saboda kada su mutu, kada corona ta haɗu da su su mutu sun cakuɗa, to kuma ya kamata a yi tanadin wata mutuwar da za ta riske su a gida, ita ce ta yunwa ita kuma. Idan har an tsare mutane kar su je ko'ina, an kafa doka, an sa soja, an sa ɗan sanda, kada a fita, to kuma a sama wa mutane alternative na kasuwa, a raba musu abinci. Ƙasashen da ba su kai mu ba, muna gani ana abinci tirela tirela ana kullawa da mai da shinkafa da magi da wane ne da wane ne da madara da suga, ana bi ana rarraba mutane daidai wanda ya samu. Mun san gwamnati ba za ta iya ciyar da kowa da kowa ba, amma in lam yakun iblun fa mi'za, in ana neman raƙumi aka samu ɗan raƙumi sai a manage da shi. So a taimaka wa mutane, masu kuɗi ku fitar da dukiyar ku wanda Allah ya ba ku arziki, ku fitar da kuɗi a ta sayan abinci ana raba mutane a gidajensu. Wannan shine zai making sense in an ce a zauna a gida, an zauna a gida an taimaka musu. Kuma wajibi ne mu sani duk shugaban da ya sa mutane su zauna a gida suka yi mai ladabi, suka yi masa da'a, sai kuma dalilin zaman su a gida ya kashe wasu saboda yunwa, ko suka galabaita, ko suka shiga cikin wani hali na kakani kai, ko aka sa wasu suka kama yin sata a dole dole, to wallahi sai Allah ya tambayi wannan shugaban. Akwai وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.